Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, suna na Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Tun Kafin Aure, wanda yake zuwa muku duk ranar Juma'a. Wallafar Fatima Bello. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Junaid yana zuwa bakin ƙofar ɗaki ya ji maganar da suke yi da babansa. Wata dariya ce ta so kubce masa. Wa ya ga Junaid da auren dole? Ai ko zai daina holewarsa a waje, zance aure bai taso ba. Juyawa ya a hankali tare da yankewa kansa shawarar barin garin a washe gari. Daidai lokacin da ya ji alhajinsu yana cewa idan Hajiyar Dangi za ta koma Kano, za su tafi tare. Tamkar mujiya haka iyayenta suka mayar da ita. Babu mai kula ta sai ƙannenta, su ma a tsorace don sun fuskanci su mama fushi suke yi da ita, kada abin ya shafe su. Zaune take akan abin sallah tana addu'a bayan ta idar da sallar walha. Idanunta duk sun shige ciki ga ramar da ta yi saboda rashin cin abinci. Sallama mama ta ji, ta ɗago kai a hankali ta amsa. Ko kallonta bata yi ba, ta shige tana tashin Anisa ta sha magani saboda ta kwana da zazzaɓi. "Mama, ina kwana? An tashi lafiya?" Kau da kai ta yi, amma har zuciyarta tana tausayin Hafsi. Ta kuma yarda kaddara babu yadda ba ta zuwa ga bawa, domin duk cikin 'ya'yanta ita ce mutum ta ƙarshe da za ta yi tsammanin za ta aikata abin da ta yi. "Auta, tashi ki sha magani kin ji?" Ta faɗa tana shafa kanta. "Mama, baki ji Hafsi tana gaishe ki bane ba?" Tsaki ta yi. "Na ji, karɓi ki sha sai ki koma baccin." Ficewa ta yi ta koma ɗakin Baffa. Ita ma kuka ta yi na tausayin halin da yara har ma da manya ke faɗawa a wannan zamanin. Fitar mama kenan Amira ta fito daga toilet ta tsugunna gaban Hafsi. "Wani dan Allah me kika yi wa su Baffa ne, Hafsi?" Anisa da ke kwance ta ce, "Yanzu ko gaisuwar ta ma mama ba ta amsawa." Share hawaye ta yi, "Babu komai, ku dai ci gaba da taya ni addu'a." Tana gama magana ta tashi ta fita ɗora girki don yau dutinta ne. Ko da ta fita, ƙannenta shawara suka yanke suka kira yayarsu Hadiza a waya, aka sanar da ita abin da ke faruwa. "Juni, ba wayar ka bace take ringing tun ɗazu?" Tsaki yayi ya sha giyar da ke hannunsa. "Ƙyale shi, old man ɗina ne. Ai tun shekaran jiya da na bar Abuja yake nema na, wai ni zai wa aure." "What? What a joke!" Chuk ya kalle shi. "Ku fa Hausawan nan haka kuke, sai ku auri yarinya ku saka ta a family way at a very young age. Chai! Ƙarshe ta sami VVF wurin haihuwa ku yi mata saki." Hannu Junaid ya ɗaga masa. "Kai Cuk, dakata, ba na son wulaƙanci. Gara mu aure muke yi da wuri. Kai, at what age ka fara having sex?" Wata iriyar dariya ya har mutanen da ke club ɗin suka fara kallon su. "My friend, I was 13 fa. Wata yarinyar neighbor ɗin mu ce, na ma girme ta, ita ta koya mun." Juni ya ce, "Ka gani ko, ashe ku ne manyan 'yan iska. Kun iya bibiyar ƙananan yara, amma idan musulmi sun yi aure sai ku ce child abuse. Hypocrite kawai. Abeg no insult me, Juni. Ai kai ne ka fara zagin Hausawa. Na san ƙarshe kan musulmi za ka koma." "Ha, kai ai baka son Islam, Juni. You drink like a fish and sleep with every girl." Kafin ya ƙarasa, Junaid ya kai masa naushi a baki. Kankace kwabo, bakin Ciku ya fara jini. Dan 'yan uwansa suka tarar wa Junaid ashe akwai 'ya'yan Hausawa. Cikin ƙaramin lokaci sai faɗa ya kaure tsakanin musulmi da kishiyoyinsu na wani addini. Ana ta fashe-fashen kwalaben giya. Ƙarshe dai sai da polis suka shigo cikin al'amarin, duk aka kama su. Tili na kwance akan gado tare da wani hamshakin ɗan kasuwa ta ji waya. Ta yi mamakin ganin sunan Juni, ta ɗauka cike da farin ciki. Nan yi mata bayanin yadda suka yi da polis, amma jin ko ɗan waye kuma ya jiƙa su da kuɗi sun sake shi. Ƙarshe dai yana buƙatar account number ɗinta, zai turo mata da kuɗi ta biyo shi Lagos. Ko sallama bata yi wa mutumin da suke tare ba, ta tashi bayan ta ji alert. Lallai Juni na ji da kuɗi. Cikin kuka mama ta yi wa Hadiza bayanin abin da Hafsu ta yi. Ita ma kuka take yi. "Wallahi mama, yanzu irin wannan masifar ake fama da ita. Ana zance ana shafar juna. Ƙarshe idan da ƙaddara a yi ciki." Mama ta ce, "Abin ne ba kama, ba don ni na haifa Hafsa ba, amma wallahi na yi mata shaidar alkhairi. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu." "Amin mama, don Allah mama ku yi haƙuri. Don idan muka nesanta kanmu da ita, sai ta yi wani abin ma wanda ya Ba mu sani ba. Hafsi da Ummati suna ta shawarwari. Hafsi ta ce, "Kin san har yau babu waya ko text ɗin Saif, idan na kira shi ma waya a kashe." Abin da ya ƙara ɓata wa Baffa rai kenan, don shi so yake a sanar da shi a matso da bikin. To a je gidansu mana, don bai isa ya jawo mana jangon ba, ya tsallake ya bar mu a ciki. Ke Ummati, ƙila a tsorace yake. Ai ni daɗi na da ke shegen son saurayi. Ni wallahi daga yau ma ƙara kama kaina zan yi, har sai an yi auren. Juni ɗaya Yastili ya amsa mata yana daga kwance. Jin ta yi shiru ya taso ya dafa bayanta. Tili, ya aka yi ne? Ko akwai abin da kike so ne? No, tambayar ka kawai zan yi. Nawa ne kuɗin hotel ɗin nan ne per night? 150,000. Wage baki ta yi. Kowane kwana ɗaya? Eh, menene wai dukkin wani ruɗe? Gani ne kuɗin da yawa, kuma gashi yau kwanan mu 4. Banda abinci da kuɗin da kake kashewa a club. Wani sheƙeƙe ya kalle ta. Kin ma raina ne. To ko dan ban biya ki naki kuɗin ba ne. Yana gama magana ya miƙe daga shi sai gajeren wando. Ya jefo mata cek. Ganin kuɗin da ke jiki 500,000, ba shiri ta rungume shi tana ta murna. Kuɗi a ƙasar nan yana hannun masu shi, suna kashewa ƙadangarun bariki. Hajara tana kwance tana chat da ƙawayenta a group, ta ji shigowar message. Tana dubawa hotuna ne kamar ba za ta buɗe ba, don ba ta da data sosai, sai ta buɗe ɗaya. Zumbur ta miƙe ta buɗe sauran. Babu shakka ita ce a duk hotunan biyar wanda ta turo cewa ta yi. Ga wani style ɗin pre-wedding pictures. Nan fa da masu cewa sun yi kyau da masu zagin su. Wani gumi ne ta ji yana karyo mata. Lallai ba a shaidar mutum. Yarinyar da kullum take shigar mutunci ita ce a haka. Tsam ta tashi ta ɗauki mayafi ta sauka ƙasan gidan wurin maƙociyarta. A'a Hajara, shigo, shigo mana, ina kicin. A sanyaye ta ƙarasa, dama wani abu zan nuna miki a waya. Maimakon ki yi min forwarding, menene mu gani? Ruwan ruɗan tuwon da take ne ya fallaso mata a hannu da gefen fuska saboda tsabar ruɗewa. Na shiga uku ne Hadiza, me zan gani haka? Hajara ta ce a group na gani, shi yasa na nuna miki don na san wace Hafsi. Muciyar ta karɓa ganin yadda hannun Hadiza ke rawa, ta ƙarasa mata tuwon. Daren ranar bata yi baccin kirki ba. Mijinta zai tafi ofis ya ajiye ta a gida, duk da bata faɗa masa abin da ke faruwa ba, ya san babu lafiya. A falo ta haɗu da Baffa zai fita, ta gaishe shi. Lafiya dai Hadiza, irin wannan sammako, ko da saurin ki taya ni cin ƙosai ne? Murmushin ƙarfi hali tai, Baffa akwai wasa, sai dai baya sake wa yara su yi yadda suke so. Ganin bata biye mishi ba, ya miƙe, mu je ciki. Mama na shafa mai suka shigo ɗakin. Hadiza, lafiya kuma? Nan ta ji tsoron nuna musu hoton, sai dai ta san yadda irin hotunan nan yake yawo a social media. Wasu mutanen ba su da aiki sai ture-turen abin da bai shafe su ba. Ƙarshe su kunna wuta mai wuyar kashewa. Wayar ta miƙa mama, shi ma Baffa ya zauna kusa da ita yana gani. Hankalinta bai tashi ba sai da ta ga ‘yarta babu ɗan kwali ta shige jikin namiji, sai ka ce ƙanin uwarta ko na ubanta. Nan take numfashin mama ya fara sama-sama, dama ita haka take idan ranta ya ɓaci. Haka ta fita daga ita sai ɗaurin ƙirji, ta shiga ɗakin ‘yan matan. Wayar caza ta fisgo daga jikin bango ta fara tsula mata. Hafsi ji ta yi kamar a mafarki ana dukanta, ta yi saurin tashi. Yaya Hadiza ta gani sai ƙannenta, cikin rashin fahimtar laifinta ta fara roƙon gafara. Sai a lokacin Baffa ya shigo ya dakatar da dukan. Ƙyale ta haka, ku zauna. Wayar Hadiza ya bata, hoto ɗaya ta kalla ta kama kafar mama tana kuka. Dan Allah ku yafe min, wallahi ba zan ƙara ba. Ki ma ƙara mana don ubanki. Wai mu da me muka kuskure miki ne Hafsa? Lokaci guda kin fara taka rawar gangar shaiɗan. Wai ma yaushe aka yi wannan hoton? Shiru dai ba amsa. Na ce yaushe aka yi hoton nan? Lokacin me? Lokacin da muka ce miki za mu ɗaukar hoto da Ummati, na san za a rina cewar Baffa. Dama na san da taimakon wani a lalacewar da kika so yi, amma wallahi ba a gidana ba. Gidan su Saifullahi zani in nuna mahaifinsa. Ki kwana cikin shiri, aurar da ke zan yi cikin ƙanƙanin lokaci, mutuniyar banza. Nan dai ya haɗa duka yaran nasa sun sha faɗa da nasiha a ɗakinsa. Kowa ya ce da mama ta tabbatar ta tuntuɓi Hafsa ko babu wani abin da ya shiga tsakaninsu, domin shi yanzu ya tsorata da halin yaran zamani. Wani irin kuka ne mai tsuma zuciya take yi tunda mama ta yi mata wannan tambayar, wai ko wani abu ya shiga tsakaninsu. Lallai ta jawo wa kanta tunda an fara zargin ko lalacewar tata ta kai nan. Gaba ɗaya filon ta gama jiƙa shi da hawaye. Daɗin baƙin cikinta ma rashin ɗuriyar Saif. A wannan yanayin Ummati ta shigo, ita ma kukan take yi. A falo mama da umman Ummati suka haɗa su ana ta faɗa. Gadon ita ma ta hau suka jeru kamar masu gasar kuka. Iyayensu sun yi fushi.
Sosai. Ta yi nisa da tunani, kamar daga sama ta ji wayar tana ringing. A firgice ta tashi don ta san kowaye mai kiran. Ringtone ɗinsa daban ne. Ummati ce ta ɗauke mata hannu da sauri tana ƙoƙarin ɗauka. Ta galla mata harara. "To banza mara zuciya. Duk abin da ya same mu a dalilinsa, sai yau zai wani neme ki?" Cikin murya da ta dashe saboda kuka ta ce, "Ba fa ki san me ya same shi ba. Don Allah ki bani wayar, Ummati. Ni wallahi haushi kike bani." Ta yi tsaki. "Karɓi ni." Ta dangwarar da wayar ta koma gefe. Mata ba zancen fita don iyayensu mata suna falo ana ta mai da zance. Matar, ina kika shiga ina ta waya? Ka ji rainin hankali. Yau fa kwanan su 11 ba ta samun su a waya. Kai zan yi wa wannan tambayar. Sai da kaga matsala ka guje ni, Saif. Kuka ne ya ci ƙarfinta. Shi ma a hankali yake maganar. "Ki yi haƙuri, ni kunyar sake haɗuwa da ke da kuma Baffa nake yi. Matar, ina tsoron zama surukinsu har abada. Baffa ba zai daina gani na da wannan tabar ba." Wani irin faɗuwar gaba ta ji. "Me kake nufi? Baffa ba sun taho gidanku tare da baffan Ummati." "Na sani, na kuma yi musu bayani. Tun ranar da ya gan mu na sanar da Umma don ba na son rufa-rufa a maganar aure. Kunya ta sa na guje ki don na ci amanar Baffa. Ki yi haƙuri mu yi rabuwar arziki, amma ba zan iya auren ki ba." Yana gamawa ya kashe wayar. Wani kuka ne ya ƙwace mata har su mama suka shigo. Ummati suka fara tambaya, ta ce bata san me ya faru ba. Kasa faɗa musu ta yi, tana ta kuka. Gajiya suka yi da tambayar aka ƙyale ta. Sai da Baffa ya dawo ya sanar da mama yadda suka yi. Mahaifin Saif ya ce aure ba aure ba fashi, tare da basu haƙuri. Shi kuma ɗan ya ce ba zai iya sake kallon sa ba. Zai faɗi haka mana tunda ya so gurɓata mata rayuwa. Suna ta maganganun, Hafsi na jin su daga ɗaki tana ƙara tsanar kanta da abin da ta yi. Junaid mutum ne mai son jin daɗi, ba shi da magana sosai sai ta zama dole, ko kaɗan baya ɗaukar raini. Wannan kuma hali ne ya tarar da dukiyar da ya taso cikinta. Matashi ne ɗan shekara 30, ga tsawo ga kyau, ga fatarsa mai kyau saboda tana shan hutu. Gashin kansa da saje kuwa a kwance suke don kuɗi yake ajiyewa don gyara shi na daban. Yana son kula da gashin kansa, ko kaɗan baya son abin da zai taɓa shi. Yana kwance kan kujera kansa a cinyar Tili, tana fara shafa masa kai. Doke mata hannu ya yana magana ƙasa-ƙasa. "Ki daina taɓa min kai. I hate it." An taɓa baki tai. "To yi haƙuri, na ga ko wanka baka yi ba. Me abin ɓacin rai don na taɓa?" Tashi ya buɗe firij ya ɗauko lemon gwangwani ya fara sha. "Ki shirya mu je party, amma bana son wannan faratan naki kamar mayya." Ya juya mata baya. "Ji yadda kika kusan kashe min baya." "Yi haƙuri Juni," ta faɗa tana murmushi. "Bari na cire su na yi wanka." Lallai ma yarinyar nan, wallahi kin yi kaɗan. Abin da ya faɗa kenan lokacin da ya fito daga wanka. Ya kama Tili tana satar masa kuɗi. A fusace ya ƙaraso gabanta. Ta sha mari hagu da dama. "An faɗa miki bani da hankali ne?" Kumatu ta riƙe tana kuka. "Ni kamara Juni, ke yar waye da bazan mare ki ba? Barauniya kawai. Get out of my room." Kafa ya sa ya kai mata duka. Tana ta ihu. Da ƙyar ta rarrafa ta fita, ya jefo mata jakarta waje. Ta ce, "Za ka san ni kai wa haka Juni, sai na ɓata maka rayuwa." Ta miƙe da ƙyar tana ɗingisawa. "Mugu, ko kuɗi na bai bani ba duk kwanakin nan da nai." Ɗaya ɗaya yake kallon mutane, kowa da budurwarsa, ana ta sha'ani. Shegiya Tili, da na san haka take, da na san shegiya Tili, da na san haka take, ai da tun wuri na nemi mai rako ni nan. Kai da wa kake magana Juni? Shafa kansa yayi, zancen zuci ne ya fito fili. Birthday boy. Imi dan wani gwamna ne, abokin Junaid tun suna secondary, duk watsewarsu tare suka yi. "Ina babe ɗin da na ganku tare ne jiya?" Tila barauniya, ai na bata takardar sallama ɗazu, sata fa ta yi min don rainin hankali. Imi da budurwarsa suka fashe da dariya. "Ai abokina ka fiye kwashe kwashe ne." Ya runguro yarinyarsa. "Ya Simi, akwai wata a ƙasa ne? Kada ya yi kwanan kaɗaici yau." "Kai ƙyale ni kawai, maybe na tafi Port Harcourt gobe. Don't worry, I will pay. Bana son ganin ka so kai." Wayarta ta ɗauko ta miƙa masa. "Ga hotunan wasu nan, duk ƙawayena ne. Idan ka zaɓa, kai min magana." Bakin ruwa suka koma ana ta wasa da raye-raye, shi kuma yana kallon 'yan mata kala-kala a wayar. Tsaki yayi zai kira Simi ta karɓi wayarta, kawai sai ya ci karo da hoton da ya ɗaga masa hankali. Zuciyarsa ce ta buga da sauri da sauri. He want this girl at all cost, abinda kawai yake faɗa a ransa kenan.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.